Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na saurari jawabin Barista Adam Ishaq. Na tsammani na ji ɗan bayaninsa a lokacin da ake magana akan kaciyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ban mai da hankali ba in bi abin da ake magana. To wannan magana da kai tana da muhimmanci. Kai lawyer ne, ya kamata ka fi ni sanin shar'i. Ni likita ne, zan fi ƙarfi a wajen takadiri. To ka gani kenan da ni da kai ya kamata mu haɗu, kowa ya tsaya akan ya amalu ala shakilatihi. Abin da ka faɗi tarihi ne. Ni ba abin da ban gani ba a rayuwar musulmi mai ilimi guda biyu, ilimin boko da ilimin addinin musulunci. To wataƙila kai ka yi larabci. To amma ni secondary school na yi larabci da IRK a lokacinmu, amma ban ci gaba ba. Abin da ka ce, na riga na san shi. Abubakar Muhammad Gumi alƙali ne. Lokacin da na so in bar karatun aikin likita, sai ya ce mani, "Ɗana, za ka fi ni muƙami ranar tashin ƙiyama. Ka yi haƙuri, ka je ka ci gaba da aikin likitanka. Ni alƙali ne, guduna ake yi. Kai likita ne, za a zo wajenka. In kai aikin kirki, in kana taimakon mutane, to kana iya buɗa masu hanya ta shiga aljanna. Amma ni guduna ake yi, ba zan buɗe hanya ba ta shiga aljanna." Kaga malami gaskiya. Sai na koma na ci gaba da karatu na a university. Ya ce mani, "Ba ruwanka da wani malami. In ka iya ɗan larabci, ka ta sayan littattafai, amma littattafai masu ba da bayani." Kafin in gama makaranta, malami na Mr. Boniche ya ce mani ko shi Balarabe mai MSc, to bai ɗaga hanci, bai ɗaga gira, larabci ko kai wane ne kai baka san shi ba. To tun ina yaro nake wa'azi, kuma mun tashi cikin malamai, kakanninmu. To kai ka ce ba a kiranka. To amma ba wanda zai ce bai san Dr. Mustapha ba a Kaduna. Ba wanda zai ce bai san Dr. Mustapha ba a Najeriya. Da a Kaduna na daɗe ina wa'azi a DITV. Na wa'azi a Nagarta Rediyo, ba wanda bai ji ni ba. Amma wallahi tallahi, barista, idan ban da ahlul kitab, wanda muke kira kafirai Kiristoci, wallahi ba mai yabona. Idan da za ka je yanzu ka nemi Ahmed Modibo Song ya baka labari na. Ya ce yana mamakin lokacin da nake wa'azi a FRCN. Ka je ka tambayi MD nasu Ardo da Bello Rufa'i Safana. Injiniya Mai Aduwa ya rasu. Ba abin da ba a yi da ni ba a ci min mutunci. Ina da takarda wadda aka kai ƙara na da Khalifa Baba Ahmed cewa lawyer ya hana in yi program a DITV. Ina da takardar, in ta zama tilas zan gwada ta. Ina da takarda ta kai shekaru 30 da wani abu, waɗanda 'yan Izala na Doka suka rubuto mani, suna yabona, suna son irinmu 'yan boko mu shiga cikin musulunci. Masallacin na Katsina Road, Don ka wuce Lagos Street a hannun hagu, ba zan manta ba. To amma da wuri ya wuri fa, sai na zama maƙiyinsu. Ba zan ce ba sau nawa aka kai ni ƙara, ba zan fiɗi ba, amma an ce an kai ni ƙara wajen National Security Advisor, an kai ni ƙara wajen gwamnan Kaduna. To wannan sharri, ka je ka tambayi Yusufu Kura, marigayi Khalifa Baba Ahmad ya rasu, kullum yana cewa kuma haka ƙanina ne, na san shi, na san ubansa. Ubansa ba zan ce to ubansa da kan gaskiya ya taimaka mani a Government College Zaria. Tunda da aka kai ni ubana sai kai ni gidan shi ya ce ga ɗanka nan na kawo maka. Kaga kenan akwai alaƙa da ni da shi. Ya kula da ni sosai ƙwarai da gaske. Ya sha gaya mani yana jin mamaki ba a zo aka kama shi ba. Ni ko mutane suna mamaki ba wanda ya zo ya ce ga ta kamata. To ba, to Allah ba ƙaramin wasa ne ba. Kariya ta Allah to ba neme ta. Ba za mu ce ba ka ba talakawa laifi. To amma shi Allah subhanahu wata'ala bai ba jahili laifi. Don saboda haka ba laifin talakawa ne ba. Laifin masu kawo irin wannan rikici namu a duniya da Najeriya. An fiɗe shi, na karanta shi a cikin Ihya Ulumuddin na Gazali, littafin na can, ban ɗauko shi ba, yana da nisa. Sihiri na ɗaya. Sai aka ce wai wannan hadisin wai da'ifi ne don saboda an faɗi gaskiya. An ce idan kaga ƙasa ta lalace, al'umma suna cikin baƙin ciki da wulakanci, to mutane guda biyu ne. Shugabanni aka fara fiɗe, sai malamai. To amma ka san yadda, ba sani ko kayi larabci. Ka san larabci akwai kalam Arab. Abin da yake sama sai a sa shi ƙasa. Abin da ke ƙasa sai a sa shi sama. To ba shugabanni ake nufi ba. Ana nufin shugabanni akan tauhidi, akan tauhidi, iradatul kauniyya. Malamai akan shar'i. Kaga kenan idan akwai rikici da wulakanci, ni ne Allah zai fara zargi, tunda ni ne na fahimci kauni cewa ba wata addu'a, tilas sai ka aikata abin da Allah ya ce ka yi. Don babu canji. Aiki likita kenan. Haka ne na tabbata. Ba yadda za a yi a ce ka canza abin da yake ya kamata ka yi shi a gyaru. To kaga kenan nake sama, kai ne kake ƙasa na. Tunda idan na ce maka wannan abu ba ta yiwuwa, to kai sai ka kawo shari'a. Haka muke rayuwa tsakaninmu? A'a. Mugayen mutane 'yan boko masu son duniya. A ce wai akwai siyasa, ƙarya ake yi. Siyasa fitira ce. Abin da ke cikin jikinmu kenan. Abin da Allah ya halicce mu da shi. Abin da Allah ya halicce mu mu aikata, kada mu zalunci. To idan Allah ya ce akwai takadiri da kuma mashi'a, to ai mashi'ar tana kan takadiri. Tunda takadiri, idan muka ce mu binciki Alƙur'ani, shin menene aka fara yi? Alƙalami ne, jaffa, a rubuta duk abin da zai faru. Me aka fara rubutawa? Ɗan aljanna. Sai arziki ko? Sai shaƙi na uku. Ban sani ba, ku je ku diba abin da ba wuya an canza abubuwa. To amma aljanna ɗin ita ce ke saman takadirin ɗin Allah a cikin Suratul A'rafi, aya ta 171 zuwa 172. Me ya ce mana? Allah ya gane cewa za mu yi kuskure. Idan mun yi kuskure, me ya ce? Ya ce zai aiko da mutum, sai ya ba shi littafi. Me ne ke cikin littafin? Ba Ƙur'ani ba, ba Attaura ne ba, Littattafai guda biyu na shari'a iyaka su kenan, da Qur'ani, daga Attaura sai Qur'ani. Shi Qur'anin da ya zo a kan me ya gina? Ai akan Attaura aka gina shi. Sai mu ce wai akwai kafirai banda rashin tunaninmu. To abin da zan gaya maka, ɗan boko ɗan arewa ba wanda ya fi ni ilimi. Ni ma na karatun boko, na yi likita, kuma na ce ni tun da Allah ya ni, ba zan ce PRP ba, amma ni mutum ne mai son gaskiya da neman ilimi a gyaru. Na yi aiki har da shekara 2000, amma 1979 ina aiki, ina likita. Lokacin nan bani aiki asibiti sosai, an bani administrative work. Ina cikin waɗanda suka so ko kuma muka nema a bar mu mu bar aikin gwamnati mu je mu yi siyasa. Idan mun shiga siyasa mun ci, to sai mu ci gaba. Sai ta ce ba ta yiwuwa irinmu masu daraja a bar mu mu je mu yi siyasa, tilas mu tsaya mu yi aiki, amma wanda ke so ya shiga siyasa to ya bar aiki. Ya zan yi in bar aiki? Ban tabbata ba cewa ga abinci na. Sai na bari. A shekara kenan tun 1979 ina da sha'awar siyasa. Kuma lokacin da aka ce za a zaɓi Aminu Kano zai yi shiga cikin takarar shugaban ƙasa, wallahi na hana ubana da ƙaninsa zaɓen wani in ba Aminu Kano ba. A nan Sultan Bello Road, nan ne aka sa mana inda za mu je mu yi jefa ƙuri'a. Wallahi muka shiga da ni da su, na ce ban yadda ba, ku sa Aminu Kano kuke so. Na ce masu idan muka zaɓi Aminu Kano bai bi Allah ba, muna da hujja wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba za mu zaɓi waɗanda kuke so wanda za a zaɓa ba, ta saboda mun ga halayensu ba na gaskiya ne ba. To baka gyaruwa sai kana da ilimi. Lokacin da ina yaro, na tsammani ina yaro, amma ina ilimin nawa yake? Karatun Turanci nake karanta, kuma Turanci ba za ka san addini ba sai ka kana karanta a cikin Larabci, don saboda baka iya fassara Larabci. Da na bar aiki na je na shiga PRP, ban tsammanin akwai ɗan bokon da ya shiga PRP ba. Kai Bakane ne, ni an haife ni a Kano, asibitin Ganye. To amma da yake Allah ya sa na yi makaranta ta jiha ba ta state ba, to na san mutane da yawa. Duk wani babban ɗan PRP a Kano, ina da babban abokina, babban yayana, ɗan PRP ne, mutumin Potiskum. Ka san Professor Jalingo. To da na shiga PRP, sai aka haɗa ni da mutanen Kano 'yan PRP. Na je gidan Aminu Kano, daga ɗiyar shi da ɗan uwansa suka gode mani. Na san Aminu Kano amma ba kusa ba, tunda na san Alhaji Musa Musawa yayanmu ne ake cewa. Amma babu alaƙa lokacin da nake jihadin neman rayuwa mai daɗi, ina aiki likita, ina na ga lokacin siyasa. To mu da muke da imanin siyasa, sana'a mu ta hana mu mu je mu cuɗa da mutane. Kuma mu mutane ne wanda har abada ba za a san su ba, tunda muna wajen talakawa da marasa lafiya. Haka kenan ba za a san mu ba. To na yi siyasa akan PRP kuma har yanzu ina cikinta. Kuma na ce har abada ba zan bar PRP ba, don saboda imani na ne. PRP musulunci ne. Ina jin haushin 'yan bokon masu cewa wasu sun san addinin musulunci, su ce wai akwai ra'ayi akan shugabancin Allah. Akwai ra'ayi akan shugabancin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun san wannan ƙarya ne. To abin da nake cewa, abin da kace na ji daɗinsa, amma kai ma kana da laifi. Wallahi ni ne cikin 'yan boko wanda ba ni da laifi. Tunda na ƙi shiga duk wata siyasa wadda 'yan boko ke shiga a ciki, kuma na ƙi alaƙa da kowa da kowa. Da ina cewa Ku gafarta mana, duk wani wanda ke son Buhari duniya yake so, ƙarya yake yi. Ya kamata in fi kowa sanin Buhari. Amma ban damu da shi ba. Ya sani na san shi. Amma babu wata alaƙa ta zo in goyi bayansa. 2006 aka bani alƙawarin cewa idan mutanen PRP sun zaɓe ni, ba ruwan PRP, su masu shiga da ita. Aka buga sunana a INEC, ba a ji daɗi ba. INEC ta ɗaure mani gindi. Suka ce sun ga sunana, suna mamaki ɗan arewa kamana bai shiga wata siyasa ba, yana tare da talaka. To, aka ce mani in sauka daga wannan guri na na PRP in bar ma Buhari. Na ce Buhari daban, soja ne, shi zai kashe, zai halbe, wurina za a zo in gyara. Likita. Na ce ba ruwana da Buhari, ban ƙi shi ba. Amma ni ina da ilimin da zan gyara mutane na addinin Musulunci, kuma shine na yarda da shi. So ka ga kenan ashe akwai waɗanda ya kamata, amma kamatar akan muƙarana da Sama'ila, ana kiran shi Saul, in ka karanta Attaura shi ne, amma a cikin Alƙur'ani shi ne, wa qala nabiyuhum inna Allaha ba'atha alaikum Taluta malaka. To ni kamar Taluta nake, ba a sani ba, ina can cikin daji. To amma wanda ya ce ba zai da irin mu ba, wallahi ƙarya yake, ba zai ci nasara ba. Tunda ai tauhidi ne, ni tauhidi, ni akan tauhidi nake, kamar da nace maka. To abin da ka ce gaskiya ne, to amma kai ma kana da laifi. Mu yi haƙuri. Idan Allah ya so musulmai a gyara ƙasar nan, za a gyara ta. Ku yi haƙuri. To idan Allah ya kawo nasararsa, wallahi ba wanda ya isa sai irinmu, wanda suke da ilimin addinin Musulunci akan tauhidi, masara kuma da ilimin addinin Musulunci akan shari'a. To idan lokacin ya hito, to ka tuna Annabi Dawud alaihi salam, kai ma ka fito ka shiga cikinmu. Idan bai fito ba, to ka yi haƙuri, amma ka ci gaba da rayuwarka, amma kuma ka ci gaba da fahimtar shari'a. Wai, tunda kai mai shari'a ne, tilas kana karanta littattafan Larabci. Duk abin da ka yi, kana cewa kai musulmi ne, idan ba ka karanta tarihin, in ba ka karanta addinin Musulunci da Larabci, imaninka ƙasa yake. To duk haka muke mu 'yan boko. Kuma ka ce sai ka yi digiri, wannan ƙarya ake maka, ba shi da wani amfani. Tunda ni ban yi digiri a Islamic studies ba, iyaka na kurin a Ikire Secondary School. To kamar yadda nace, zan sake maimaitawa, ka yi haƙuri, idan ka ji mun yi ci nasara, to fito. Idan ba mu ci nasara ba, to ka tsaya inda kake, ka ci gaba da tauhidin ka cewa har abada, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru. Kuma ba za ku samu shari'a daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Walaula dafa'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din lafasadatil ard. Ina fata, barista, za ka fahimta, na ji daɗi, kuma ka gani, sai ka saurara ka ji abin da zai faru nan gaba. Assalamu alaikum.